A yau shirin namu zai tattauna dangane da matsaloli da suka shafi wato keta haƙƙin ɗan adam, wanda wani al'amari yana faruwa a gidaje, a makarantu, a gwamnatoci, a tarayya, a jihohi da kuma wato nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. A cikin shirin za mu tattauna da Alhaji Bello Ahmad Zaki mai fashin baki, Alhaji Bello Muhammad Zaki mai fashin baki akan harkokin yau da kullum. Mune maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
To madalla.
Sai kuma Malam Hamisu Isa Madabo, wanda shine daraktan kula da wato sulhu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa baki ɗaya. Malam Hamisu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da ƙoƙari.
Dama Malam Hamisu ba bako ba ne a cikin wannan shiri, shi kuma Malam Bello dama kusan duk Laraba muna ainihin tare da shi a cikin wannan shiri a wannan lokaci. Mu ne muku barka da zuwa.
Masha Allah.
To za mu fara da shi daraktan kula da harkokin sulhu da ita wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam ta Kano. A matsaloli da suka shafi kare haƙƙin ɗan adam, matsala ce wadda kamar yadda muka gaya masu kallo da saurari take addabar al'umma a matakai daban-daban. Wasu sun san abin da ke faruwa, wasu ba sani ba. Wasu idan an take musu haƙƙinsu ba san ma inda za su je su nemi haƙƙinsu ba, kuma ba su san yadda za su yi ba. Dole su yi haƙuri, wasu su yi Allah ya isa, wasu kuma su iya abin da za su yi amma abin ya fi ƙarfinsu kuma dole su haƙura. To a matsayin ku na ita wannan ƙungiya, yaya za a yi wato a magance ita wannan matsala ta keta haƙƙin ɗan adam? Kasancewar a matakai daban-daban ana samun wannan matsala, ya kake ganin wani mataki kamata a ɗauka wajen ganin an magance ita wannan matsala gaba ɗayanta?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum. Wato malam na hukuma, wannan zancen da aka ɗauko kalma ce dunkulalliya, maganar zalunci. A ce za a magance shi baki ɗaya, sai dai a iya abin da zai yi, kuma Allah ya cika ragowar. Magana ta gaskiya, kaga tun a asalin halitta, a hadisi kudusi Allah ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharram fala tazalimu." To zalunci yanda yayi gida yayi bene a yanzu, a hirarrakinmu na baya kamar yadda aka yi bayani, kaga tun daga neman aure ake zaluntar ɗan adam. Wani ana nema masa uwar da bata dace ba, wani ana ba shi uwar da wanda asalin ɗan adam a rayuwarsa gaba ɗaya ya zo ne da akwai manufa daga gurin Ubangiji. Ya halicce mu don mu bauta masa. A rayuwar duniya, yadda masana suka zauna suka tsara duniya, a samar da ɗan adam ingantacce wanda zai zama ya inganta, zai biya buƙata al'umma ta yau da kullum. To kaga iyaye za su taka rawa. Wannan suna suka bashi a addinance, wannan tarbiyya suka bashi zuwa makaranta. Kaga idan ba a bashi irin wayannan abubuwan ba, tun daga nan zaluncin ya fara.
Gaskiya ne.
Idan mun tafi hukuma, maganar ba da ilimi, kaga policy na ƙasa abin da yake cewa universal basic education.
Manufa ta ƙasa.
Manufa ta ƙasa tana cewa me? A bayar da ilimi ga duk ɗan ƙasa haƙƙi ne na shekara 9 a wancan tsarin manufar ƙasa. Me manufar? Don a samar da al'ummar da za su biya buƙatun al'umma na yau da kullum: likita, ɗan sanda, ɗan jarida, malamin makaranta, ɗan kasuwa, shugaba. Duk ita ce manufar. To wannan ba a bambanta kowa ba a gaban kundin tsarin mulki. Kowa yana da wannan haƙƙin.
Akan ita hukuma.
Akan hukuma ta bashi. To kaga yanzu sai ka ga yaron da iyayensa 'yan su ne suna yawo, wane tsari aka yi? Yaron da iyayensa Fulani ne suna yawo da shi, ya za a yi a kai masa wannan haƙƙin? Ai akwai maganar nomadic education.
Haka ne. Wato ilimin
makiyaya da 'ya'yan musunta da waye. Sannan su waɗanda suke zaune a garuruwa ɗin, yaya aka ce za a ɗau nauyin ilimin nasu? Tsarin da gwamnatoci suka yi, idan wannan ta bayar da nata, wannan bata bayar da nata ba, abu bai isa ba. Misali, ba a samar da malami cikakke ba, ba a samar da littafi cikakke ba, ba a samar da Gurin da za a zauna mai inganci ba. Wannan keta zarafi ne na ɗan adam. Kaga yanzu wannan yaya kokawar take?
Lalle kuwa.
Ta ina za a fara?
Gaskiya ka.
Kaga su hukumomi su Allah ya ɗora wannan nauyi. Duk da wancan tsarin daman ya yi ambato, ya ce ɗaukar nauyi gwamnati da wasu su ne irin ƙungiyoyin iyayen yara ɗin nan ko al'umma gatan makaranta, mutane a ɗaiɗaikunsu masu volunteer su zo su tallafa don a samar da 'yan ƙasa na gari. Saboda maganar duk da ake, idan an samar da ɗan adam ya inganta, to ribar ai ba za ta tsaya akan abu ɗaya ba.
Haka ne.
Ba a san kuma iya wanda zai ci ta ba. Idan ta samu matsala, kamar yanzu maganar da ake yi, yaran da ba su wuce aji ba da su ake kokawa za a gyara su. To irin wayannan haƙoƙin da suke kan gwamnati su ne asali da tushe, tun daga kan maganar ilmantarwa da tarbiyyantarwa suke tafiya. Idan ku aka ba mutum tarbiyyar ilimi da me tarbiyyar jiki, tarbiyyar jikinsa da iliminsa ta zama ingantacciya, to ya san kansa, ba zai yiwu wani ya taɓa masa haƙƙi ya ƙyale shi ba.
To bari ɗan kaɗan sha ruwa kaɗan kafin mu dawo kanka.
To alhamdulillah.
A Malam Bello Muhammad Zaki, a matsayinka na mai fashin baki akan harkokin yau da kullum, a wannan matsala ta keta haƙƙin ɗan adam matsala ce wadda kamar yadda na faɗa tun a farkon shirin ta shafi ƙasa da ƙasa da kuma duniya gaba ɗaya, musamman yanayi da ake fama da yaƙe-yaƙe a ƙasashenmu, musamman da nahiyar Afirka. Za ka tarar da cewar akwai ƙungiyoyi da suke wato gabatar da ko kuma suke fafutuka na neman na wato cin zarafi da kuma neman a kifar da gwamnati ko kuma wato a ce ta'addanci a ƙasashen wato daban-daban na nahiyar Afirka, musamman a nan a Najeriya akwai wannan matsalar, ƙasashe daban-daban akwai su. To me za ka bayyana game da irin waɗannan matsaloli waɗanda suka shafi wato cin zarafi da ake wa al'umma a matakai daban-daban, har hatta waɗannan irin wannan ƙungiyoyi da suke cin zarafin al'umma, a yi wa mata fyaɗe? Musamman a nan Najeriya an samu wannan matsaloli, za ka ga cewar 'yan ta'adda sun kwashi mata, an shiga da su daji, an ci zarafinsu da sauransu. Ya za ka bayyana game da wannan matsala da ake fuskanta a irin waɗannan mataki?
To Malam Hukuma, na farko dai zan yi shimfiɗa akan ita kare haƙƙin ɗan adam da ma menene haƙƙin ɗan adam ɗin. Sannan kuma magana kan wani ƙalubale da ya taso wa Najeriya wanda haƙƙin ɗan adam ɗin ma da masu fafutuka kan shi za a share su a ƙaramin lokaci. Haƙƙin ɗan adam ɗin nan shine doron demokaradiyya. Haƙƙin damar ka faɗa, haƙƙin damar ka zauna da mutane, ko ku yi taro, ko ku yi ƙungiya, ku yi kasuwanci, ku yi siyasa, ku yi harkokin zamantakewa. Haƙƙinka kai kanka ɗan adam tsakaninka da iyayenka da kuma hukuma. Haƙƙinka tsakaninka da maƙwabcinka da sauran abokan hulɗa. To su suka haɗu suka zamanto haƙƙin ɗan adam. Su ne kuma kamar ki faɗa maka roman demokaradiyya. Ba muku tuƙa-tuƙa a ƙauyenku ba, ko ba demokaradiyya ana yi, ko a muku filin jirgin sama ko tituna, ko ba demokaradiyya sojoji suna yi. Amma wannan gundarin shine roman demokaradiyya, sai inda demokaradiyya take. Kuma saboda muhimmancin wannan haƙƙin ɗan adam, sai kasancewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ta hukuma ta ganin cewa duniya gaba ɗaya an tabbatar da haƙƙin ɗan adam, kowace ƙasa, ko ta demokradiyya ko ba demokradiyya ake ba.
Wato ko ta mulkin soja.
Ko ta mulkin soja. Kuma a kowace ƙasa ta nemi sai ta kafa wannan hukuma in tana Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ni na sani na ma taɓa hulɗa da su lokacin sojoji. Akwai hukumar kare haƙƙin ɗan adam, National Human Rights Commission. Yawwa, sannan kuma sai irin su Malam Isa ƙungiyoyinsu da suke bin sahu su ƙauyuka da birane, suna ganin wa aka takawa, a ya za a kare, ya kuma za a karɓi mutum 'yancin shi, walau ta wannan hukuma ko ta zuwa kotu ko kuma ta zauna a sasanto.
daban-daban
Sannan kuma akwai mu 'yan jarida muke ɗan kwarmatawa, idan aka ji mutane masu hukuma sa ji tsoro. Kuma idan ka lura lokacin soja, in ko juyin mulki aka yi, za ka ji an ce an ajiye tsarin mulki na shekara kaza wanda ake aiki da shi, amma banda ɓangaren Haƙƙin ɗan adam. Saboda in ka taɓa wannan, duniya ba za ta Ba ta da gwamnatin ba.
Ba ta da kai ba, haka ne. Gaskiya ne.
Sai a ce wannan yana nan, saboda haka in aka taka ma haƙƙinka za ka iya zuwa kotu. Kuma masu ƙarajin neman haƙƙin adam irin su Malam Isa su ma za a iya magana, sa iya shiga ciki, duk da ba mulkin dimokuraɗiyya ake ba.
Haka ne.
To wannan kenan. To yanzu kuma suna iya ƙoƙari, gaskiyar magana. To yanzu wata guguwa da taso da za ta share su ta yi haƙƙin ɗan adam. A majalisar tarayya ta Najeriya yanzu akwai ƙudiri, bill to regulate
ayyuka.
To regulate ƙungiyoyi, ya zan fassara ma musu, ƙungiyoyin sa kai.
Sa kai.
Yawwa.
Masu kare hanci, masu rajin kare haƙƙin ɗan adam.
Ɗan adam, ba na ɗan adam ɗin ba, komai da komai, har na addini.
Ko da komai da komai.
Ya samu karatu na farko, ya samu karatu na biyu. A koda yaushe ana iya minka shi gaban kwamiti, suna iya zartarwa su kawai shugaban ƙasa ya sa hannu. Abinda dokar take cewa, kowace ƙungiya a Najeriya sai ta yi rijista. Bayan shekara 2 rijista ta Ta ƙare, ta je ta Kowace ƙungiya haɗa da ta ƙarajin ɗan adam, ya haɗa ta ɗan goku, ta addinin ku, ɗariƙoƙinku, yawwa, ta masallatai, ta coci-coci, ta komai da komai ma.
Za ta ƙare. A sake wa'adinta. Masallatai.
Ɗaya kenan. Bayan ta yi rijista za a abin nan ɗinta so biyu. Saboda haka in aka samu wani limami a wani masallaci ya soki gwamnati, in ƙungiyar wadda ta shafe shi ta je, ba za a mata rijista ba, don sai an bincika su wane ne a ciki, su wane ne, me ayyukansu da sauransu, mutane su wane a cikin mafi sai ya fi tasiri.
Me ayyukansu.
Ka gane ko? Sannan kuma bayan ta kare din, idan za ku yi wannan, in kai ma rijistar, misali duk ranar da ku ce za ku tara kuɗi ku share kwata unguwarku, wannan ƙungiyar ke da rijista sai ta rubuta a Abuja cewa Yawa, muna neman izini, za mu kira taro na tara abin nan, ko na sauka, ko na wani abin nan.
An nemi izini.
Sannan in ta tara, in aka amince mata, an yadda ki tara, abin ke cikin doka fa kenan. Idan kika tara kuma sai kin kawo mana kin ce kaza ne, mun bincika hakan ne, mun faɗa muku, mu yarda da yadda za ku kashe su. So saboda haka akwai tarnaƙai da yawa da aka sa. So yanda aka yi nasara akan wannan, kuma ka san su masu harka da wannan ɗan adam ba lai ba ne ba gwamnati da ji daɗin hulɗa da su. Waɗannan suna fakewa ne su ce wuri kaza da muka zalunci mutane, suna abin nan, suna kaza da kaza. Ta ma mutanensu na cikin gwamnatin za su sa su yi rajista, ko kuma ya taɓa taka mu. Ina wanda suka binciko cewa man Najeriya ana ɗiba ba maleji?
Ba mali.
Ina wanda suka ce in an karɓi kuɗin man ba shiga asusun gwamnati?
Ba san inda ake kai shi ba.
Yauwa, shugabanku, gwamna ko shugaban ƙasa ta magana ce ƙarya ake ko ba haka ba? Ina ake sa wani zancen harkar haraji? To duk abin da za a duba kenan. So kaga haƙƙin ɗan adam da masu fafutukar shi ma gaba ɗaya lokacin sa ya kusa zuwa ƙarshe. Wannan abin ya taɓa tasowa kusan shekara 20 ba, ana cikin ko gwamnatin Jonathan ne. Akwai Professor Chidi Guntulu ya fito ya rara karaji mutane yan abin nan, aka taso da tallafin ƙasashen wasu kungiyoyi na ƙasashen waje, aka danna magana, aka cire ta daga majalisa. To yanzu ta taso har ta samu karatu, yanzu da ake kawo wannan kwamitin ya sa hannu ya tura wa shugaban kasa.
Shugaban kasa.
So kagin aka yi haka babu. Kuma babban matsala ma tun da aka abin nan ɗin can baya ana iya ƙoƙari, amma shi talakan Najeriya bai ma san inda haƙƙin shi ya fara da inda ya tsaya ba.
Yanzu Alhaji Bello, kana jin su ƙungiyoyin nan ba za su haɗa kai su yaƙi wannan ƙoƙari da ake ba? Kana ganin ba za a samu nasara?
Shi ne abin da ake, amma kuma an ƙi ba abin, mutane sun ƙi ba da mai da hankali a kai.
Muhimmanci
Babban yaƙi shi ne kowa ya faɗa wa ɗan majalisar garinsu mai wakiltar ka da sanata cewa kada ya goyi bayan wannan ƙudiri, duk da cewa an mai wannan karatu, a fito a yaƙi ta, duk da cewa ta ma wuce karatun waɗannan karatun guda biyu, amma ana iya mata abin nan, domin ana iya wannan ƙungiyoyin suna sa ƙaimi su magana da abokansu wanda ake tsoro a ƙasashen waje da sauransu, su yi wa shugaban ƙasa magana cewa in an kai kada ya sa hannu, saboda ya sa abin da ke ce ma ya saba haƙƙin ɗan adam gaba ɗaya.
Alamu kamar ana so a hana ƙungiyoyin ne ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To kaga aka ƙungiyoyin, kaga ba ma sauran Ba ma bin masa, ba ma demokradiyya, ba ma kuma bin samun haƙƙi.
Ba maganar demokradiyya.
So saboda haka kuma ana iya ƙoƙari, amma misali mutane ma ba san haƙƙin nasu ba, ba a ɓarin su. Misali wani faɗa ba maka wani haƙƙi, ɗan sanda bai sai tsare ka kan hanya ya ce ina lasin mota ka ba.
Idan ina jan mota a tsare ni a ce ina ba shi da wannan ikon, ba shi da wannan ikon.
Yes. Ina lasin, ko kai ina naka lasin, Ba da wannan ikon.
To.
So kaɗan daga cikin irin waɗannan abubuwa da sauransu, kamar kuma irin yaƙin da ake kafofin yaɗa labarai na zamani. Misali akwai shiga cikin haƙƙin ɗan adam da sauransu. Wannan kuma abin ya yi ƙarfi da har ya kai da cewa su waɗannan platforms, wata kawo kafofin da Dandamalin da ake amfani da su, su kan sun ɗaurewa mutane gindi su shiga cikin haƙƙin ɗan adam.
Dandamali da ake amfani da su. Haƙƙin ɗan adam.
Bai kamata a kira ka a zage ko a kwatanta ko a yi maka waƙa ko wanda duk wanda ganka ya san kai ne, ko ba a kira sunanka ba, cikin haƙƙinka ne. Ai ma tonon asilili, a kira iyayenka, ai wanda sauransu. So saboda haka kaga yayin da aka rurrushe irin wannan ƙungiyoyi, akwai ƙungiyar da ke da yaƙi akan wannan, kuma kullum inganta suke.
Haka ne.
To amma haka aka rushe da rushewa ne, tunda an ma takunkumi.
Takunkumi ne. Ba kowace ƙungiya ce za ta iya kai labari ba.
To wadda ta kai labarin ma za a ga ba za ta yi aikin Sannan kuma ƙarshen ta sai irin mutanen su don ya abubuwa da dama irin haka, a ce za a yi kaza kaza ake so a zo a rijista, in dai aka san kai ba nasu ba ne, to a tabbatar maka ba za a yi ma rijista ba.
Aikin da ya kamata ba.
In aka yi maka kuma sai an sa maka abin nan, sa maka idon, a baka tsoro da Yawa, kuma ko kai alkawari.
Ai ta bita da kulli.
Saboda kaga ba dama, an rusa ma demokradiyya gaba.
Allah ya kyauta.
To yanzu abin da ke ta ƙoƙarin faɗakar da mutane shine cewa kowa ya faɗa dan majalisar su kada ka abin nan, a tashi kuma tsaye kamar su kungiyoyi su ce ba su yarda ba. Shine kawai za a sami abin nan, tunda inda za a demokradiyya dole a kasance an ci romanta, kuma dole irin wannan su ne jigajigan wata kawai demokradiyya wanda ake so a gurɗa da su. Kuma in aka yi hakan, misali kaga shi kanshi tsarin mulkin da sauransu, sai abin da wanda yake sama ya ce.
Gaskiya ne.
Komai ya riga ya wuce, saboda ba ka isa kai magana ba, ka da yancin yin magana. Ko mu yan jiran nan ba mu da ba ka isa ba.
yancin ka fito ka faɗi ra'ayinka.
So saboda haka Akwai abin
To Allah shi kyauta. Akwai ƙalubale. Alhaji Hamisu Isa, kaji kalamai da suka fito daga bakin Alhaji Bello Muhammad Zaki dangane da wannan ƙalubale da ke tunkaro ku. Ya kake ganin za ku iya fuskanta wannan ƙalubale, Alhaji?
Tun karo mu ne gaba da ƙungiya da mu mutanen ƙasa.
Gaba ɗaya
Ai duk maganar da ake ta gudu tare ce.
A ta tsira tare.
A tsira tare.
Gaskiya ne.
In ana magana haƙƙin ɗan adam, ai kowa yana ciki.
Gaskiya ne.
To ai ita ce kalmar da na faɗa, sanin kai. Kaji a jawabansa yake cewa al'umman ma ta ƙi ta mai da hankali, amma kiraye-kirayen da ake yi, ta ina za a bi a rusa wancan abu? Shine al'ummar mu su gane 'yan majalisa da ake zaɓar su, abin da za su yi mana kenan, su kare mana muradunmu. A duk sanda wani abu ya zo wanda zai cutar da mu, yaya za a yi mu gaya musu, su kuma su je su tsaya kai da fata su ga ya tabbata ba a rusa mu ba. Yanzu idan ka kalli wannan zancen na cin zarafi, harkar dandala da ake samu wanda suke maganganu, kowa ya fito ya faɗi zance ya saka
A social media, shafukan sada zumunta.
Kawai ya ci zarafinka. Akwai wani mataimakin gwamna a baya da muka taɓa hira da shi, ya ce shi ya zauna a Turai shekara 10, Turawa ba su da irin wannan abin da muke mu wannan.
To fa. Duk da wayewar kai da ake da shi.
Ya ce haka kawai wani mutum ya zo ya zauna, wai a ce kundin tsarin mulki a faɗi wani zance, wai ya zo ya yi me ya ta surutu, ya faɗi ƙarya da gaskiya a kanka, kai baka taɓa maganinsa ba.
Subhanallah.
Kuma wai doka ce ta bashi ya faɗa, wanda kamar yadda Alhaji ya faɗa, fakewa ake kawai da guzuma.
Ta bashi dama wai. Ana harbin karsana.
Ana harbin karsana. Wayannan abubuwan na cin zarafin ɗan adam, to kaga maganar sanin kai tun daga asali kenan. Kowa yana ƙarƙashin kundin tsarin mulki, ba bambanci tsakanin mai shugabanci da kowane irin talaka akan doka. Doka tana aiki akan kowa. To idan ba za a yi wannan ba, ai matsala ta zo. Kaga wannan zaluncin ma da ake zance yanzu, abin da ya binciko ɗin nan yake bayanin abubuwan da suke tafiya. An yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, sai an sa tarnaki. Ba a ce ba za a yi ba, amma sai an yi rijista. Rijista, a wajen yin rijistar ne kaga za a fito da wasu abubuwa wanda za su tokare al'umma.
Ka'idodi da masu ƙarfi, masu ƙarfi.
Masu ƙarfi wanda za su tokare al'umma. Sai an yarda da kai, sai watakila ma su yi wa mutanensu wa'yanda suka yarda da su, wa'yanda za su kare muradansu. Kaga shi talaka ko kuma ɗan adam ya koma da baya, kamar yadda ya ce.
Shan roman dimokuraɗiyya da ake zance, wadda kowa yake da haƙƙi, kaga ta zama me?
An danne shi.
An danne. Wannan abun an daɗe a tsarin duniya yana tafiya. Daman wai an ce ita dimokuraɗiyyar tun asalin wanda ya sako da ita, Plato, Ya yi tazyini nata, ya tsara ta a ƙasar da aka fara ta.
Gaskiya ne.
Ƙarshen abin da ya faru shine ɗan talaka har abada ɗan talaka.
Ya ci gaba da zama a ɗan talaka.
Ɗan mai mulki ya zama ɗan mai mulki har abada.
Ya ci gaba da zama mulki.
Ɗan mai leburanci lebura ne har abada. Wannan irin abubuwan su ne ƙarshen abin da ake fuskanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Bello, amin. Idan aka la'akari da wannan doka, kasancewar yanzu dama jam'iyyun adawa suna zargin cewar gwamnati mai ci tana ƙoƙarin taɗe su, tana ƙoƙarin mayar da Najeriya mai matsayin jam'iyya guda ɗaya sakamakon abubuwan da suke faruwa yanzu a harkar siyasar Najeriya. To kuma ga wannan doka da take nema ta fito a yanzu. Anya zargin da 'yan adawa suke cewar demokradiyyar Najeriya har yanzu wato bata kai ko ina ba, kuma bata kai demokradiyyar da ake so a yi amfani da ita a Najeriya ba, a duniya ba, ko an kai ga haka?
To, magana ita ce wata kawo ba ma ƙasa mai jam'iyya ɗaya ake so ba. Wani mutum ake so a ba dama. Ai ba da gangan aka yi ba, wai abin nan ba ne. Can ba ta taso ba a kwantar da ita. Dama ce yanzu idan aka yi dokar, bai ka ce ciyaman ɗin lokacin gaman ɗinka ba, miliyan 100 da gwamna ya bashi ya muku Aiki, ka ce ina take, ko kuma ya maka bayanin yanda me ya da ita.
aiki. a kashe ta Me da ita.
To, ko kuma ka ce shugaban ƙasa ya ɗauki titi da ya fi kowanne tsada a duniya ya yi a Lagos. Me yasa yi? Baka da dama in a wannan doka ta tabbata. To saboda haka kuma nan mun taɓa bayanin nan cewa yayin da duk demokaradiyyar da aka yi ƙoƙari ko wani shugaba ya ƙoƙari ya ba kanshi ƙarfin da ya fi ƙa'ida, ya wuce ƙa'ida, aka wannan ginshiƙan demokaradiyya ya karya su. Misali haƙƙin ɗan adam ɗin, kamar yadda haƙƙin faɗa a ji da sauransu, idan ya karya su ya zama gagara badau. Shi ko gagara badau ba ya sauka akan mulki.
To fa.
So saboda haka wannan mataki ne. Idan ka an shi wurare da yawa, na yi taɓa bayani a nan, kana nan ka ce mishi zai zango biyu na shekara hurhudu, in ya gama sai ya ce a buɗe constitution ɗin nan ma, misali a ba shi wata shekara 10. Ana nan ana nan yana ciki, sai a sake buɗe ma shi tsarin mulkin a ce rai da rai. Kana nan sai ya ɗaɗa matar shi ko na ɗan shi da ya ɗan data, ya ce shi zai gaje shi, a sa shi a tsarin mulki. Gashi an yi a Kamaru, gashi a Turkiya misali, gashi a wannan Venezuela, wannan ta Latin America.
Gashi a Kamaru ma a nan Afirka.
Ga Kamaru ma an yi. Akwai
Venezuela, ga Ghana kuma sun mai da wa'adi shekara, Ghana ma sun mai da shi shekara 4, sun mai da shekara 5, wanda zai ba shi dama ya ci gaba da mulkin kenan.
akwai kusa da To, ha wani wasa dindindin akwai inda shi shugaban kasa ne, matar shi mataimakiya, dan shi ministan Central Bank.
Ya zama sarauta, Ya zama sarauta gargajiya kenan, Bolivia.
Bolivia. Ta zama Bolivia. To saboda haka idan aka fara, ana farawa a hankali. Su a ta mai kiro aka kuturo ce daga nan muka fara.
Haka yake.
So yanzu ana fara irin wannan, kaga an karya
Lagon kowa da kowa.
So saboda haka nan gaba sai ce kuma watakila a buɗe tsarin mulkin ya koma rai da rai.
Wannan magana Ta tuno min wani hira da aka yi da shugaban masu rinjaye na majalisar sanatoci ta Najeriya, wanda yake bayyana cewar akwai kuduri da zai zo da shi, amma sai majalisar Senate ta gaba wadda za a kaddamar da ita, cewar za a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya ya zamanto maimakon zababbu shugaban kasa da gwamnoni su shekara 4, za mu yi da shi shekara 5, shekara 6.
Yanzu sai a wuce. Shida, eh.
Wa'adi guda ɗaya.
Bari ƙara ma abin da ya ce cewa in na dawo majalisa, dama dai ba wanda ya daɗe alamar ce in Allah ya yi, shi ya tabbatar kawai zai dawo.
Zai dawo.
In ya dawo kuma wannan doka za a yi ta.
To kaga wata
Kaga wata misali wa shekara 6 nan, shi wanda misali yake tsammani ya yi huɗu, zai kuma sake huɗu, kuma shi zai dawo tunda jam'iyyarsa ɗaya. Idan ya dawo, suka dawo, tabbas za su dawo a inda yake gani.
Haka ne.
Sai a mai da shekara 6. Wannan takwas ɗin sai a je ta a gefe, in ya gama sai ya shekara 6. So ya gama shekara 6 kuma sai a buɗe. Dama ta haka ake fara shi, zai sai ya buɗe.
Sai a ta mulkin kenan, a ta karawa.
Illa masha Allah.
Sai illa masha Allah.
Saboda haka duk wannan a ɗauki ko mutum matar shi mataimaki, ɗan shi shugaban Central Bank, ko ministan kuɗi, ko na abin sauransu, ka ta koma ta gargajiya ɗin kenan.
To duk wannan yan dabaru.
To duk wannan matakan ne fa. Wancan ya baka hasken abin da za a yi, wannan matakan ne yanzu aka yi wannan, kai saka ce ba za a mayar da wata shekara 6.
Na gane. Duk wannan yan dabarun, tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo babu abin da bai ba, amma abin bai cimma nasara ba. Allah ji kan Gali Umar Na'Abba da shi Atiku Abubakar, babu rigima, yana mataimakinsa, babu irin rigima da su ba akan wannan al'amari. Kana jin a yanzu wannan abu zai iya tabbata?
Eh, shi Obasanjo a cikin kayoci a bai fito karara ba.
Haka.
A buɗe tsarin mulki, a bashi zango na uku. Idan aka buɗa, in ya ci da ya samu damar an buɗa din, sai misali bai bi ta 'yan dabaru dabare dabare ba, bai karya wani ginshikin abin nan ba, a ginshikin demokradiyya Amma nema ya a buɗa, aka fito kuma ca Musamman ma mataimakin Atiku Abubakar, aka hana shi wannan dama.
Demokradiyya ba. Aka yaƙe shi.
Amma wannan 'yan dabarun, ka manta mun taɓa magana a nan akan abin da za a hana kafofin yada labarai, musamman ma rediyo da talabijin na abin nan. A duk irin su ne an try wannan ba abin nan, an jarraba wannan.
Haka yi.
To yanzu akan wannan, in aka karanta karya wannan harkar jaridan ma fa an karya ta.
Subhanallah.
Saboda bankin shiki ne haƙƙin ɗan adam a cikin kanshi ne ma. Misali aka yi wasu ƙasashe suka yi ta yaƙe-yaƙe don su sami damar yin demokradiyya.
'Yancin na ɗan adam, tabbatar da
Ita ce 'yancin ai.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin Idan Muka Dosa kenan, kuma shirin zai je hutu rabin lokaci, in muka dawo za mu ɗora insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Sunana Ali Musa Aliyu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Yayin da ake buga gangar siyasa a Najeriya, ya kamata matasa mu ankara da gurɓataccen 'yan siyasa da ke amfani da matasa wajen cimma muradansu na siyasa. A duk lokacin da aka ce an buga gangar siyasa, sukan zo su baiwa matasa miyagun ƙwayoyi da makamai da kuɗaɗe domin su tayar da tarzoma a guraren zaɓe domin kawai su cimma muradansu na siyasa. A don haka ya kamata mu fahimci cewa matasa su ne ƙashin baya na ci gaban kowace al'umma a duniya, da mu guji bari 'yan siyasa suna amfani da mu wajen tayar da tarzoma ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba, da kuma zarar sun ɗane kan karagar mulki za su yi shakulatan ɓangarori da mu. A don haka ya kamata mu fahimci ta yadda za mu samu shugabanni nagari waɗanda za su gina ƙasa da kuma samar da tsaro da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan kuwa zai yiwu ne sai mun kaucewa zaɓen kuɗi da kuma kwaɗayi da tayar da tarzoma a lokacin da za mu zaɓi shugabanni waɗanda za su seta ƙasar akan tubali mai kyau, ta yadda Najeriya za ta iya gogayya da ƙasashen duniya, musamman a fannin tattalin arziki da tsaro da makamancin haka. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Muhasa TBR da Hausa muke magana.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Ina Muka Dosa. Kuma a shirin yanzu za mu koma ga Alhaji Hamisu Isa Madabo, daraktan sulhu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. A ɗazu kai ne mana bayani dangane da maganganu akan haƙƙin da al'umma suke da shi akan gwamnati. To za mu so mu ji kuma wani haƙƙi gwamnati take da shi akan al'umma, tunda ko uba yana da haƙƙi akan ɗansa, ɗansa yana da haƙƙi akan mahaifinsa. To ɓangaren al'umma, wanne haƙƙi gwamnati take da shi a kansu? Za ka yi wa masu kallo da saurare bayani a kai.
To alhamdulillah, wannan ai magana ce a fili. Menene gwamnati? Al'umma. Bin dokoki da ƙa'idodi da ƙasa aka sami ittifaƙi a kansu aka ɗora. Bin wayannan dokoki da ƙa'idodi shine me? Shine haƙƙin al'umma akan gwamnati. Bari amma misali, abin da ya shafi kan tituna, ai akwai dokoki da aka sa na harkar tuƙi ko?
Tuƙi ba, haka ne.
To ɗan adam ya zama yana bin wannan dokar. Wannan haƙƙi ya sauke wa gwamnati, ba tafi barkatai a kaɗe mutane, aiki ya ƙaru a asibitoci, aiki ya ƙaru a shari'u, aiki. To irin wayannan dokokin na zamantakewa, duk abin da yake dai doka da ƙa'ida, ɗan adam ya ƙoƙari ya san shi. Kaga ɗan adam a asibiti ya bi doka, kaga ya je a duba shi, kai ya rigima da likita.
Haka ne. In ana kan layi, abu layin asibiti.
Abu layi.
Kar wani ya wuce gaban wani.
Yawwa, an ce a je makaranta, ɗan adam ya je makaranta ya karɓi abin da ake bashi, kai ya sata jarrabawa, don kar a fito da mutane gurɓatattu waɗanda ba su fahimci me ba. To duka irin waɗannan kamar misali su ne dokoki da ƙa'idodi wanda idan an bi su an sauke wa gwamnati haƙƙinta. Abin da yake ƙarƙashin kundin tsarin mulki, al'umma su yi biyayya a kansa, ita kuma gwamnati ta sauke musu abin kamar yadda yake a wannan.
Kafin kuma ga Alhaji Bello,
Na'am.
Me za ka bayyana game da yadda kuke matakin da kuke ɗauka na taimaka al'umma, musamman a yadda muke ciki a yanzu, kamar yadda muka faɗa a farkon shirin, al'umma mu cike take da matsaloli na take-take haƙƙin ɗan adam.
Haka ne.
Wannan mataki kuke bi na ganin kun kwata wa 'yan mutane haƙƙinsu yayin da aka zo suka kawo ƙara, ko kuma kuka fahimci an take haƙƙinsu ko da ba su kawo ƙara wurinku ba? Wani mataki kuke ɗauka?
To mu fara da wanda suka zo, don ba za ka tafi neman mutum wani lokacin ba a yayin da ga wa'yanda suka zo suna abin nan.
Wanda bai zo ba.
Za ka shiga mamaki, al'umma mu kamar yadda muka yi duk jawaban nan, kanmu uwa a cikin tukunya al'umma mu yake da yawa.
Subhanallah.
Za ka ga akwai haƙƙi na ɗan adam. Alhaji yanzu yake cewa ɗan sanda ba shi da haƙƙin ya tare ka ya ce ban kaza kana tuƙi. Akwai iya inda aka tsaye da shi. To mutane ba su sani ba. Kama a baya za ka ji wata rigima da aka yi da Road Safety akan magana tsayawa a titi kaza, a titi kaza su kama mutum. Wani lauya ya shigar da ƙara har yi winning, ya samu nasara a kansu.
Ya samu nasara a kansu.
Suka fito ana ta bayanai. To kamar irin wannan za ka ga akwai mutanenmu wa'yanda ba su san yadda ake bin haƙƙi ba, sai a cutar da su, a taka zarafinsu, sai su ce wai ai me mukami kaza ne ko mai matsayi kaza ne, ya za su yi da shi? To irin wannan in sun zo gurinmu yanzu ɗin nan, akwai wani lauya babba ne kamar yadda yake cewa. Amma dai To idan mutum ya taka gaskiya, ai ya sako.
Ba ku tabbatar ba kenan. Haka ne.
Mutum ne da 'yan yatsu, ma'aikacin kamfani, aka gutsire masa aiki, ya gutsire masa ɗan yatsu wayannan guda biyu kamar an seta. Ya je kamfani aka tsaya, ya sa shi ya taimake shi akan a fito masa da haƙi. Shekara 9 har abu ya je kotu, kotu ta yi ruling a biya shi naira miliyan 6. An biya wannan abun, ya ce wai yana kotu, wai amma kamfani ne ya ce wai kar a bashi, wai zai yi appeal, zai ɗaukaka ƙara. To wannan zancen ni da ba lauya ba sai na ji bambara kwai.
Eh, wannan haka yake.
Wannan abun ya tada ƙura.
Akwai lauje Akwai lauje a cikin naɗi.
Ya ba shi wata takarda ya sa hannu. Shi da abin da yake gaya masa ma miliyan 3.
Shi lauyan?
Eh, Har ma ya rubuta wata takarda, shi bai san me ya rubuta ba ma.
To.
Ya sa masa hannu wai za su yi rabu 50-50.
Da shi da lauya.
Eh, shi bai san me ya sa wa hannu ba.
Subhanallah.
A miliyan 3 da ya gaya masa. To da ya zo ya gaya mana kalmar da ka faɗa, matakan da muke bi, muna bibiya. Mun je wanda aka yi ƙorafi, me an ce mana kaza akan kaya aka yi. To sai muka so mu samun wannan.
Shi lauyan kawo ƙara wurin ku ba shi kamfani ba? Okay, to. Na.
Shi ma'aikacin kamfani ne.
Ma'aikaci shi kawo ƙara.
Eh, daga unguwar da ya taho a ƙafa, ba shi da ko sisi.
Subhanallah.
Ya zo gurinmu.
Ga hannu a guntule.
Ga hannunsa a guntule, shekara 9 an ba shi miliyan 6 tana ajiye, ko kuma wasu sun yi daza wadazu na Bata zo hannunsa ba.
Shi ba ita bata zo hannunsa ba.
To daga wannan tambayoyin muka gano akwai lauje cikin naɗi. Muna cikin binciken ma a yanzu.
Yanzu haka.
Mun tambayi kamfani, kamfani ya ce shi ya gama da wannan matsalar da sauransu.
Wato shi a wurin kamfani an biya ma.
An biya. Yanzu kotun za mu je mu ji a ina aka kwana. A ciki wai har da labarin wai ai an yarjejeniya, wai shi lauyan za a biya kuɗin, shi kuma ya biya shi. Mu sai muka ji duk zancen du'a To wannan kamar yadda yake faruwa yana cikin irin abubuwan da muke bankaɗowa, kuma cikin yadda Allah muna yin nasara a ƙwata wa mutane haƙƙinsu a mai musu da shi.
A tukunkune. Musu da haƙƙinsu.
Za ka sha mamaki, ƙwace haƙƙin nan tun daga gidaje, haƙƙin gado. Wani babansa ya mutu shekara kaza ba a ba shi gadonsa ba, kuma wanda yake babba ya mutu, 'ya'yansa sun ce wannan dukiyar matasa ce, ba ta babansu ba ce, ba a raba ba.
Ba a raba ba.
E, irin wayannan abubuwan suna nan jibgi a cikin al'umma, sai wanda ya zo. To muna ta wayar da kai. Muna da wani tsari da muke zuwa da hakimi da dagaci da dagatai da 'yan sanda da waye da shugaban karamar hukuma ma muka rubuta a zo a yi taro, mu tashi mu farfaɗi irin wayannan zantuttukan cewa ya kamata al'umma su dinga bin tsari da dokoki a abin da ya shafi addini, su kalli abin da Allah da manzon Allah suka faɗa, a abin da dokokin ƙasa suka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata mutane su dinga tsayawa a kan wannan tsarin. Kaucewa yana haifar da matsaloli makamantan irin wannan. Yanzu haka kawai wani mutum sai ya ƙaga maka wani zance. Idan aka ce ka tafi an kama ka, an saka ka a tuhuma, aikinsa aiki.
Haka ne.
Ba aikin hukuma ba.
Hukuma ke ba.
Eh, shi wannan mutumin interest ɗinsa ne, sai a kama ka, sai a tsare, ya ƙaga maka wani zance, watakila baka san hawa ba, baka san sauka ba. Kuma wanda ya yi laifin ya taka zarafi a wani ɓangaren, sai ka ga wanda aka ci zarafin uwa shine mai laifin.
Mai laifin. To abin reshe ya juye da mujiya.
duk, Kwarai kuwa.
Allah kyauta.
Yanzu wani abu da ya faru, 'ya'yan wa da ƙani 'yan mata, wani mutum ya fake wai magani ya musu ciki, yanzu suna nan da 'ya'ya.
Subhanallah, subhanallah. Ƴaƴan ƴan uwansa ne?
A'a.
Oh, to.
Da wannan da wannan.
Yarwa da To.
Eh. Babanta da babanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sa'o'i ne. Wani makocinsu wai mai magani ya sa musu ciki kusan lokaci ɗaya, yanzu suna nan da 'ya'ya.
Subhanallah. Har sun haihu?
Sun haihu, 'ya'yan suna nan. Kuma wannan abun shari'a wai tana ta je ka dawo.
Dibi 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 dibi.
Eh, wannan abun su wa'yanda aka yi wa laifin uwa su ne masu laifin, ana zare musu ido. To irin wayannan abubuwan duk muna bibiyar su, kuma ana ƙoƙari ana ƙwato abin da ya samu.
Ya samu.
Allah ya sauke.
Amin. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin Ina Muka Dosa ake sauraro, kuma za ku iya neman mu akan lambar waya 01 a 09122230000. Kafin mu fara zuwa ga ɗaukar lambar waya, Alhaji Bello Muhammad Zaki, a matsayinka na ƙwararren ɗan jarida, a wannan doka da kace tana gaban majalisa, a cikin minti 1 zuwa minti 2, wannan irin rawa 'yan jarida ya kamata su taka wajen yakar wannan tsari don ganin bai kai ga nasara ba?
To, yaɗa shi, yaɗa al'amuran kamar yadda muke yanzu. Yanzu ga muna tattauna ba gidan rediyo da talabijin, wasu masu kallo na kallo, masu ji suna ji. So yadda aka sani, mutane suka bijiro ta tuntuɓar shugabanninsu da kuma ya ƙara yayatawa, wasu 'yan jarida sun ji haka ne za mu dinga yayatawa, tunda mu aikin mu mu faɗakar ne. Muka faɗakar, Sannan kuma masu aiwatarwa sai su aiwatar.
Haka yake.
To ka
To madalla. To masu kallon mu, yanzu kai tsaye za mu ku fara kiran lambar wayar muka bai da muka shirya muku, 09122230000, domin a saurari ko kuma a yi tambaya ko ƙarin haske ga waɗannan manyan baƙi namu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baban hukuma da manyan baki, barkanku da wannan lokaci.
Yawa, barka dai.
Suna tare da 'yar mutanen Minjibir, Rahama Sharif Kantama.
Jama'a Rahama. Ga manyan baƙin mu.
Na?
Ga manyan baƙin mu suna sauraron ki.
Eh, ai su zan yi wa tambaya nan. Abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, don Allah yau su fayyace mini.
Na'am.
Tunda mun ji ana kundin tsarin mulki to na Najeriya, wai shin wannan kundin tsarin mulki mu ba mu san inda ya dosa ba? Shin ana kamar shugaban kasa yana gasawa talakawan shi aya a hannu? Shi wannan kundin tsarin mulkin bai ba da ikon cewa a tsige shi ba ne baki ɗaya? In ya ba da damar cewa tun 'yan majalisun da muka tura domin su karo mai mana haƙƙin da yake abin da yake damun mu, su kai mana kukansu. To ba su kai ba, su ma sun zama 'yan amshin shata, wanda cewar su ma duk abin da shugaban ƙasar nan yake yi su ma suna bayansa ne, tunda mutum yana jin tsoron ya fito ya faɗi gaskiya, yau a ce an kau da shi ko kuma an juya masa baya ko kuma an ce ba zai ci gaba ba, ba zai wannan ba. To dai abin da yake faruwa, ni tambaya ta a nan, shin ba za a iya tsige shi ba kamar yanzu da aka ce tun da aka ce aka rantsan nan muke ake gasa mana aya a hannu, yanzu ga ta an ce zarcewa za a yi? Kowa talaka wannan mutum da faman yi, wasu kuma ba sa kishin ƙasar, sai a ba su ɗan abin da bai taka kara ya karya, su zaɓa abin da shin wannan kundin tsarin bai ce a tsige wannan shugaba da gana?
Sun ji tambayar ki, bari ga Alhaji Bello zai baki amsa. Alhaji Bello, ka ji tambayar Rahama.
Assalamu alaikum, Hajiya Rahama. A tsarin mulkin nan, tun kafin a fara mulkin, tun 1999 aka yi shi, aka tsara yadda mutum zai zama shugaban kasa ko gwamna ko dan majalisa ko sanata ko wane ne yana nan, kuma kowanne an tsara ya in an gaji da shi ko kuma wasu laifuffuka za a cire shi. To an sa ka'idoji, misali musamman shugaban kasa in yi wasu kare waɗannan ka'idojin, ga kuma matakan da za a bi, kuma daga majalisa ne zai fara. To majalisar tarayya da muke da su, majalisar tarayya da ta dattawa ta wannan karan, masana sun hakikance tun daga lokacin Sardauna, lokacin Tafawa Balewa, ba taɓa lalatacciya kamar ita ba. Su waɗannan 'yan majalisu, abin da akan abin da kafa su shine sa ido su tabbatar gwamnatin tarayya, wato shugaban ƙasa da ministocin shi, suna tafi da abu kan ka'ida. Saɓanin haka su taka musu burki, in ta kai ga su cire su masu cire su. To sai aka wayi gari waɗannan mutanen ne da idan shugaban ƙasa shigo majalisa za su tashi suna rawa, suna kirmai kirari.
Subhanallah.
So kin ga harka ta lalace.
Ta lalace. Allah ya kyauta.
Sannan kuma mutane masu abin duniya wanda ya gano su, saboda haka budget ma suka kawai, to kasafin kuɗi suka kai, in suka kai, aka kai kasafin kuɗi, sai su ƙara kansu ko kuma shi ya ƙara musu a kasafin kuɗin wanda ya wuce. In ka ji kashin da ya ƙara musu a kan na baya, sai abin ma ya baki mamaki, wanda kusan ya linka. To saboda kuɗin kawai suke da buƙata kai.
Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Barkanku da wannan lokaci har.
Na'am.
Ta tsinke.
Wannan wayar ana ganin ta tsinke, kuma kamar yadda ka faɗa ɗin nan, shi kansa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya faɗa da bakin sai faɗa cewar tun da aka kafa Najeriya ba taɓa majalisa lalatacciya kamar wannan ba. Da kansa ya faɗa Obasanjo.
Su ma sun san haka.
Ai ƙwarai kuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa rediyo da talabijin har da dandalin sada zumunta, ina muku fatan alkhairi lokacin ma'aikatan Mahasa rediyo da manyan baki da masu sauraron mu dukan ne muku fatan alkhairi, kuma Allah ya kara baban dai da lafiya da nisan kwana.
Amin.
Dafa kuma kana tare da Muhammad Almiskin.
To Malam Almiskin, na'am.
Yawwa.
Muna jin ka.
Wato ka gane na goma, wato duk abin da ka sani ka gani aka ce yau al'umma sun wayi gari ba sa ɗaukar wa'azin Allah, ba sa bin dokokin Allah. To ina tabbatar maka da cewa kowace doka ma ba za su ba, saboda gaskiyar magana kowanne lungu, kowanne Idan talakawan ne, shugabannin ne, gaskiya ba mai bin doka, saboda kai su ba bin doka. Kuma dama ka san menene dokan Allah? Mutumin da ya bi dokan Allah ya san cewar bai da garanti zai kai awa ɗaya. Amma kaga suna ganin kamar ma ba za su mutu ba, kuma in sun mutu ma ganin suke kamar ba za a yi sabi ba. Shi ne yasa kake ganin wannan kazantar ma ta yi yawa na rashin bin doka da oda a Kano. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Tashi lafiya kawai, mai magana Muhammad Al-Miskin.
To kaji Almiskin. Alhaji Isa. Hamisu Isa. Kaji Almiskin abin da yake magana game da rashin bin doka da oda. Wataƙila ko minti ɗaya ko da ke ga wani kira.
Rashin bin doka da oda dama ai ba zai ba da mafita ba.
Haka ne.
Ba mafita a cikin rashin bin doka da oda.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Ko kuma da manyan baki dai ko ku da yamma, da fatan kun lafiya.
To masha Allah, madalla.
Mai magana ce Malam Baki ne kan biyar garin Suya.
Na'am.
Kuma tambaya ta abu.
To na jin dai wannan mata sake katsewa. Dangane da dokan nan da oda, wato akasari akwai mutane da yawa da suke cewa idan ka je ƙasa, Alhaji Bello da Malam Hamisu, in ka fara inda za gano cewar ba abin doka da oda a ƙasa, babu doka da oda, ka tsaya wurin da ake ba da hannu na mota, ma'ana traffic kenan, wurin danja. To nan za ka fara gane idan da doka a ƙasa za ka gane, in babu doka a ƙasa za ka gane. Kuma sai na ga magana kamar ta zama gaskiya. Babu inda za ka ga ana abin da aka dama sai a kan titunan, wallahi irin a Najeriya. Ka zo ka ga irin wato rashin bin doka da oda, ba a baka hannu ba ka zo ka wuce ka yi abin da ga dama, sai a Najeriya. Assalamu alaikum. To wannan ya sake katsewa. To za ku iya neman mu dai akan lambar waya 0912223 003 domin ku yi tambaya ko ƙarin haske ga manyan baƙinmu da muke tare da su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To layin dai ina ganin yana ci gaba da samun matsala. To Alhaji Bello, watakila kafin wani kiran ya sake shigowa, wani irin bayani za ka yi game da wannan matsala ta rashin bin doka da oda da ke mana katutu a zukatanmu?
Ta kamar yadda ka faɗa cewa idan ka zo ƙasa ga hakan, za ka tabbatar cewa tun daga danja, wato traffic light, za ka gano cewa al'adar waɗannan mutane babu doka da oda. Wasu na cewa wai yawan mutane, amma ƙasa da ka fi mu yawa ma suna bin ƙa'idoji.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Barkan ku da aiki malamai. Suna na Lawan Dairu.
No, na malam, na'am.
Yawa, abin da yake faruwa, wato ƙasar nan tamu, cin hanci da rashawa nan shi ne babban matsalar. Kasancewar in dai za ka karya doka ka ba da kuɗi, to kaga za a sake ka, ba za a hukunta ka ba. Ni abin da nake fuskanta kenan dalilin matsalar ƙasar nan. Sannan kuma da Allah haɗa da Bello Zaki a bashi lamba ta.
To insha Allah za a ba da lambar ka.
To mallawa.
Yawa.
Kuma yana sauraron.
A ce masa Lawan ne. Aka ce masa Lawan Dairu ne ya sani.
Tun da ka faɗa na san kowa ke magana.
Yawa, da Allah baya lamba ta, na gode. Sai lafiya.
To insha Allah godiya muke, to madalla. Madalla.
Lamba tana a fiyarin anan?
Eh, za ta afiya, za a iya nemo ta insha Allah. To Alhaji Musa, Alhaji Hamisu.
Na'am.
Isa.
Wato rashin bin dokan nan da oda da ake ta
Kai ma tana cinka, tana cin ranka.
Wato dan adam fa ya kamata ya gane bin doka ba tsoro ba ne, ba kuma wani tirsasawa ba ne.
Haka ne. Wato dan ka bi doka ba kana tsoro ba ne.
Ba tsoro ba ne. Wato shi ne dan adam cikakke.
Na'am.
Karya doka kuma ba burgewa ba ne.
To ka san wasu za su ɗauka ai idan ka karya doka ba kuma isa ba ce, eh, kamar
Ba kuma isa ba ce.
Wanda ya bi doka ya bi oda zai zauna lafiya.
Na'am.
Kuma waninsa ma zai zauna lafiya.
Na'am.
Amma wanda bai bi doka ba, komai girmansa, ina so in gaya maka, komai matsayinsa, idan doka ta taho za ta yi aiki a kansa sai ka ga ya gigice.
Na'am.
Kwarai da gaske. Duk wannan zancen da ake yi yanzu, Alhaji yake bayani, 'yan jarida gudunmuwar da kuke ba wa al'umma shine ai kwarmata wani abu da ya taho na zalunci sai a noke ko?
Haka ne. Haka ne.
To inda mutum ya isa, akwai wata isa da take nuna cewa karya doka, da wani sai ya fito ya ce na bijire, ban yadda ba, kaza da aka faɗa ƙarya ne, kuma ya son zuciyarsa.
Gaskiya ne. To shi ba wani ya sake, ina ganin ka ɗora kan wannan bin doka da oda ɗin ko?
Eh, to ai
Inda da sauran kalamai da zaka yi tunda wayar ta sake katsewa.
Gaskiya ne. Don haka babban kira dai, mutane su san kansu, Sanin kan nan shine dan adam ya san waye shi a gidansu, waye shi a unguwarsu, waye shi a ƙaramar hukumarsu, waye shi a jiharsu, waye shi a ƙasarsa. Idan ya san wannan, ya san idan ya je asibiti, idan ya je makaranta, idan ya taho akan titi, zai bi dokoki, za ka ga za a zauna.
Za a zauna lafiya. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
To, baban hukuma, ina muku fatan alkhairi kai da babban bako. Suna na Sabi Dinan, na kiran ku daga Tudun Murtala Kuyat.
To ba Sabiu, muna sauraron ka.
To, wato gaskiya ne kamar yadda babban bako ya faɗa. Bin doka da oda, baban hukuma, ai shi ne ma ya jefa rahin bin doka da oda, ai shi ne ya jefa ƙasar samu a cikin wannan kangen. Mun kan mu har muka taso mu muke gani za ga kowa ke yin abin da ba daidai ba. Inda a ce yau ai kaga daga na gaba kace akan ga zurfin ruwa.
Haka yake.
Inda a ce su kan shugabannin namu a ce suna bin doka da oda, to kai talaka kai ka isa ma ka ce ba za ka bi doka ba, ka isa ba wallahi.
Haka ne.
Ka gani, amma yanzu za ga fa ba wai ɗan sanda ba, civil defense ko ɗan kwamiti, yanzu za ga sai shekara 10 yana hawa mashin ba lamba, tsakani ga Allah, baba hukuma.
Gaskiya ne.
Balantana ɗan sanda ɗin, akwai ɗan sandan da har ya menene, har ya ritaya, wallahi tallahi abun hawan baya sa mai lamba.
Subhanallah.
Ka gani, to isa wannan abun dama shine dama ya ci Najeriya, ya jefa mu duk a cikin wannan kangin da kake gani, baba hukuma. Amma wallahi inda a ce akwai doka da oda, wallahi dole talaka amai kuma abin da kuma yake ƙauna shi kuma dole abu da yake so. Amma saboda rashin bin dokar shi sa kake ganin shugabannin namu mu kan mu ce gallaza mana aya a hannu, wanda duk abin da suka yi sun ci banza kenan, ba abin da ba wani wanda zai tuhume su sai dai tuhumar Allah nan gaba. A gani, to Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kamar yadda babban bako ya faɗa, wallahi baba hukuma, wallahi ba wanda ya rage mana yanzu wannan suke tallafa mana, suke tallafa rayuwar mu illa kuɗin jarida. Billahi la ilaha illa huwa, baba hukuma, ita ce rantsuwar dan musulmi. Wallahi tallahi dan jarida ne yanzu ya fi wani shugaban, wallahi tallahi, da nake kallo a Najeriya.
Gaskiya ne.
Saboda ku ne kuke samo mana kitse daga wuta, wanda kuke gaya mana wani abin da ko da tamban mu ta hau za a ga mun sauka.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa ku gama lafiya. Suna na Saji Bina Tudun Murtala, ku ya tashi lafiya.
Mun gode ma da Malam Sabiu. A ƙarshe minti 1 ya karkare da shi. Alhaji Hamisu Isa.
Kullum dai magana da muke yi shine mu san kanmu. Mu san kanmu. Mu san kanmu. Al'umma ta san wace ce ita.
Haka ne.
Menene manufar da ta samar da ita? Ina take dosa?
Gaskiya.
A musulunci an halicce mu don mu bauta wa Allah. Babu zalunci a tsakaninmu. To duk wanda ya je wa Allah da zalunci, to ya shirya shiga azaba Allah.
Alhaji Bello, minti 1 ya karkare da shi.
To Wannan magana da aka yi ta cin hanci da rashawa, ita ma ai ita kanta karya doka ce.
Haka yake.
Yanzu a wasu ƙasashen ba kai suka ba dan sanda wani abu ba. Yanzu ko a majalisunmu ba cin hancin shugaban ƙasa yake ba su ba su kiro yin aikin nasu har su kasance suna rawa, suna
suna buɗa, ana tafa, ana tafi.
Eh, to kaga ba zancen bin ka'ida kuma kenan, tunda an riga an ci.
Gaskiya ne. To bari mu ɗau lambar waya ƙarshe wataƙila. To lambar na ganin ta katse.
Ta ma ta tsinke.
Eh, ta ma tsinki gaba ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, ina ganin da wannan batutuwa na wannan baki namu guda biyu muka kawo ƙarshen shirin a halin yanzu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya samu karɓuwa a nan talabijin da gida da ɓangaren mu na rediyo, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya, sai ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. A huta lafiya.